Wato muka ce matashiya ta bakwai da za mu shiga yau, idan wani kuskure ya samu a matashiya, ƙarshen matashiya ta shida shine sai a ja hankalin juna, a faɗakar da juna, a yi ma juna nasiha, sai za an fahimci juna kuma an ci gaba da rayuwa ba tare da tashin tashina tana biyowa baya ba kenan. To sai ta bakwai muka ce shine wato abu na bakwai shine ku riƙe wannan abubuwan kamar haka, za su taimaka muku wajen zamantakewa, wato wajen zaunawa lafiya ku da wato abokan zaman ku, miji da mata ko ɗiya da uwayensu. Wato ku riƙa nuna ma juna soyayya da ƙauna, wato da kuma zaton alheri ga junanku, sannan da yawan wato yaba ma juna da yafiya akan kuskuren da ya gabata, da yin haƙuri akan biyayya tsakanin wato mata ta miji biyayya ko ɗiya su uwayensu biyayya, ko kuma miji kyautata matar shi, sai kowa ya haƙuri ya jure kenan. To kenan ɗauka wannan matakai da riƙe su da kyau da aiki da su, to zai taimaka idan aka yi wannan, musamman a ɓangaren tarbiyya. Shine kada a yi wato kasala a wajen wato yi ma juna hidima da kyautata ma juna da kuma tausayin juna da taimakon juna kenan. Ku zama kuna tattaunawa tsakaninku da junanku, miji da mata ko uwaye da ɗiyansu, ana tattaunawa a ga me ya dace a yi kenan. Musamman uwaye a wajen tarbiyyar ɗiyansu sai su riƙa tattaunawa da juna, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi, su riƙa shawartar junansu don su kawo wato mahita a cikin gidansu kenan. To wannan yana da kyau sosai. Sannan idan aka bi duk matakan da aka bi, aka bi hanyoyin da ya kamata mutum duk ya'ya nasu ƙoƙari ya riƙe asbabu ɗin da ya kamata ya riƙa na haƙuri, na juriya, na bin matakai na cewa yana afuwa, yana yafiya, sannan kuma yana kau da kai da wasu abubuwa, yana kuma iya ƙoƙari na gani ya ba da haƙoƙan da aka ɗora mishi, yana ba matar shi haƙƙinta, yana ba ɗiyan shi haƙoƙinsu, haka ma mata tana ba mijinta haƙƙin shi, ɗiya suna ba uwayensu haƙƙinsu. To wannan zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa, sannan tarbiyya ta yi kyau, a samu wato fahimtar juna a cikin gida. Domin mai bayanin dama kowa Allah ne ɗora mishi haƙƙin da miji zai ba matar shi, Allah ɗora mishi, wanda mata za ta ba miji Allah ɗora mata, uwaye su ba ɗiyansu, ɗiya su ba uwayensu, duka umarnin Allah ake bi, kuma kowa ibada yake neman yarda Allah yake. Kenan sai ka sa a ranka wannan aiki ibada kake kuma lada kake samu, kana neman aljanna Ubangijinka ne. Da haka idan kowa ya wannan ya adalci da a cikin abin da aka ɗora mishi, to sai a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da natsuwa da tausayin juna da taimakon juna da danƙon soyayya tsakanin wato ma'aurata ko ɗiya da uwayensu. To dai wannan su ne hanyoyi guda bakwai da ya kamata kowa ya ƙoƙarin kamanta su wato a zamantakewa, suna taimaka a ɓangaren zamantakewa da kuma ɓangare na tarbiyya kawai da muka ji. To idan mutum ya wannan sai ya riƙa ƙoƙari yana yawan addu'a kuma yana roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimaka mishi, ya ba shi ikon wato tsayuwa da haƙƙin da Allah ɗora mishi da kuma abubuwan da aka umarce shi da su. Duk wani abu da yake ibada ne wanda Allah umarce shi, ya ƙoƙarin tsayuwa da wannan, duk haƙoƙin da aka ɗora mai ƙoƙarin sauke na wanda aka ɗora mishi. To wannan zai ba da wato zaman lahiya da natsuwa da kwanciyar hankali, kuma za a samu kyakkyawar tarbiyya tsakanin wato iyalai, su tashi da tarbiyya ta gari idan uwayen suka tsaye da irin wannan, suna koya ma iyalinsu, su ma idan suka girma suka yi aure sai su tarbiyyantar da ɗiyansu da matansu akan wannan. Idan mata ne suka aure sai su tarbiyyantar da iyalinsu a gidan aurensu, haka ma maza su tarbiyyantar da nasu iyali. To wannan tarbiyya tun daga farko take tasowa, misali tun daga auren mace ta gari har zuwa yadda za a tarbiyyantar da iyali a cikin gida da sauransu. Wannan dai shine bayanin mu na darasi na tara akan bayani guda bakwai wanda muka kawo su a jere kamar haka, wato da muka ji su cewa idan aka yi aiki da su za su taimaka a ɓangare na tarbiyya a cikin gida, wato a zamantakewa ta aure da kuma iyali. To wannan shine dai a gurguje, wato za mu dakata a haka kasancewar rezon yana da matsala kuma ga lokaci yana ta haya. Muna da wani darasin da za mu yi na biyu kenan insha Allah akan shi dai wato tarbiyya kin, wanda wannan shine darasi na tara kenan insha Allah za mu shiga a darasi wato na 10 kawai da muka ce wannan na tara gashi mun kare da shi. To na 10 sai mu ji shi a darasi na gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wato ya karɓa mana ayyukanmu, ya ba mu ikon tarbiyyantar ɗiyanmu, iyalanmu maza da mata, wato manyansu da yaransu, ya ba mu ikon tsayuwa da haƙoƙin da ya ɗora mana, ya kuma taimake mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya, wato ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen darasi na tara insha Allah, sai darasi na 10 sai mu sake wato kawo shi a Wato mu ji bayanin da yake ɗauke da su. Wanda ya wannan fassara ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, ɗan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.